لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون.
A batta kawai.
فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allahu azim. Amin, amin, amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Allah ya kara ma lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah kara ma kariya.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yaban mahaliccin Allah Tabaraka wa ta'ala, muna ƙara godiya a gare shi. Allah wanda ya jibinta mana ni'imomin da sun fi gaban ƙidaya. Shi halicce mu da can ba mu ba dalilinmu. Allah shi ne mai rayar da mu, shi ya ɗeba wa kowa a cikinmu lokaci na zaman wannan zango na farko gidan duniya. Kuma lokacin ya yi, shi ne mai karɓar ranmu. Amin. Da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, wallahi tallahi Allah ne yake bamu. Wanda Allah ya bashi wannan imani, mu bauta wa Allah da addinin Allah, inna dina inda Allahil Islam. To kaga muna da nutsuwa, muna da kwanciyar hankali. Akwai abubuwa da yake sun damu mutane a duniya, wa'yansu su ci daɗi kawai. A ce daɗi, to ai ba hana ka cin daɗi ba, sai ce shi fa ko ta halal ko ta haram sai ya ci. To kaga a can yayi ruɗinsa. Kuma da ya haƙura zai ci halal ɗin, to ba abu mai daɗi da ya kai halal. Amin. Kuma kana ganin kamar wannan ka ce to kai mai daɗi a gurin ka, ya ce ai samu nama mai wajiya ne, ce na ɗan maraƙi, wani na kaza, wani na kaza. I to kai daidai inda za a yanka da sunan Allah. To amma shin cin naman ba halal ba ne? Halal ne ko? To auna kuma ka gani, wanda ya je samu ɗan maraƙi mai kyau ya sace wa wani ya yanka ya ci. To inda da imani shi kuma yana nasa daɗin. Ashe halal Ta fi komai daɗi. Wanda ya saci kayan daɗi, in ya je yana ci, shi baya jin daɗin, don da ƙarfin hali yake yi, ya san ya tafka laifi. Ina ci yana tsoron kar ta tashi, kuma da an ce kyat, sai ce me yake jin ƙara haka? In aka ce ba komai, sai ce ina ce 'yan sanda ne. To amma inda nasa ne ya kiwata ya yanka, zai ji tsoron ɗan sanda ya ga yana ci? Sai wuce gaban caji ofis ma ya ce ya fito daga gona da ɗan namansa, ya ce ƙofar yana son ya ɗan zauna a nan ya ci naman kazarsa ko saniyarsa, ko ba zai yiwu ba? To ba abu mai daɗi kamar halal. Wayansu ko matsalarsu sha'awa, su kawai dai in mace ce ta yi ta aure-aure, tana zaton wancan zai mata, bai mata ba, tana zaton wancan zai mata, bai mata ba. Haka wani namijin yana cikin azzawaƙuna, masu ɗanɗane, ya auri waccan ya sake, ya zaci waccan ce za ta gamsar da shi, ya aure ta ya sake. To dan Allah, mutumin da bai samu matsaya guda ba, to shi har yanzu ba mu gane nasa daɗin ba ma. Don da shi ta nan, so da haka tun da shi minar zawaƙina, ba za ka ga rukunin 'ya'yansa gawa na gawan wani ga shi ga babansa ga magyatumansa a gida ɗaya ba, sai bar waɗansu rukunin 'ya'yan ya kori uwarsu, ya kawo sabuwar da yake gani tana da kyau, ya sa wa sabuwan nan son 'ya'yan wacce ta bar gidan ba zai shiga yadda yake so ba. Su kuma 'ya'yan ya riƙa ce wannan fa uwarku ce, suna kallonsa. To tunda yana riƙe da makami babba, shine baba, ya ce haka ne, sannu baba, amma ta shiga ransu, ta yi ƙoƙarinta, ta yi ƙoƙarinta, ina in ba sa'a ba sai tattara suna sukanta. To kaga da aure da abinci da abin sha, wallahi suna neman haƙuri, suna neman mu haƙura da abin da Allah ya ba mu, da kaɗan ɗin ake samun mai yawa watara. Kun ga dai gashi mu al'ummar musulmi duk duniya ba mai kwanciyar hankali kamar mu musulmi. Kuma akwai dalili. Me dalili? Muna bauta wa Allah da addinin Allah. Suna addinin Allah kuma al-Islam. Shika-shikan musuluncin kuma biyar ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa ce buniyal islamu ala khams, shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa hajjil baiti wa sawmi Ramadan. To kun ga a cikin biyar din ai akwai saumu Ramadan. Annabi ya nuna mana fa'idar azumi. Farko da ya ce as-sawmu junnatun ka junnati ahadikum min al-qitali. Yace azumi garkuwa ce daga dukkan wata masifa. Yadda ka san garkuwa a fagen daga inda za a kawo makami don ya same ka sai ya ƙare a jikin armored car ko garkuwar da take jikinka. Ya garkuwa ta yi rana? To azumi garkuwa ce. Domin wanda ya saba haƙuri, mun yi azumi, al'imsaku anil akli wa shurbi wa gishiyanin nisa'i wa jami'il muftirati bi niyyati taqarrubi ila Allahi. Wanda ya ƙi ci ya ƙi sha Ya ƙi biyan buƙatar sha'awarsa don Allah. Me niyyar da take zuci? Kusanta ga Ubangiji da bauta wa Allah da abin da Allah ya ce a bauta, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. To kaga azumi sai da niyya. Niyyar azumin Ramadana kuma dole sai da daddare. Ba azumin Ramadana da rana a niyya. Gashi kuma innamal a'malu bin niyyati. Iyaka da ayyuka da Allah zai karɓa to suna rataye da niyyar da aka yi. Wanda ya abinsa don Allah, ya bi ka'idar da Allah ya ce mu bi, wacce aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ita, to sai Allah ya karɓa niyya dole. Kuma ta azumi sai da daddare, da ya azumin farilla ne. Malamai masu sharhi sun ce in na nafila ne, ko da mutum ya tashi gari ya riga ya waye, alfijir ya keto, to in yana so ya azumi na nafila, gashi bai kwana da niyyar ba, sai ce to Allah na yi niyya yanzu zan ci gaba da azumi. Tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana in ya wayi gari ya ce tambaya akwai wani abun karyawa? In aka ce babu, ya ce to na dawo da abin na niyya azumi kawai. To kaga nafila ce, amma da farilla ce dole sai mun kwana da ita da daddare.
Allah ya kara ma lafiya.
Da haka an aka ce yau ranar duban fari, to kar masu tare su ruɗe ka. Don wani saura kwana 2 Ramadana sai ce shi ya ma fara. Aka ce watan bai kama, ya ce ya riga ya fara, shi dan tare ne. Akwai su fa. Kai jahilci da ciwo yake. To ranar da suke azumi 28 ga Sha'aban, nan ma Ramadana ta kama? To in ya je ya ce ya yi azumi, to ya yi azumin Ramadana? Aha. 29 ɗin in Ramadanan bai kama ba, ya ce shi yana ɗore ya fara. To 29 da Ramadana bai riga ya kama ba, ita ma ranar Ramadana ce? To in ya azumce, to ya azumce Ramadana? A ya azumce ganin damarsa. To ya yi ganin damarsa kuma ya ce Allah ya karɓa? Ai ba haka Allah ya ce ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Shi Allah ya ce shaharu Ramadana allazi
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allahu akbar. Kai jama'ar musulmi, barka barka. Allah ya rufa mana asiri. Ba abin da za mu yi a ce mun mawaka da ka. Ubangijinmu ne ce ga yadda za mu yi, ya ba mu imani, muka shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani. Yanzu ku ɗauki wannan ɗaya daga cikin gimshiƙan musuluncin biyar: tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji. To dangane da azumin Ramadan, sai Allah ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Watan Ramadan wanda Allah ya saukar da Alqur'ani fihi a cikinsa. Shi Alqur'anin nan hudan linnasi, shirya ce don amfanin mutane duka. Alqur'ani ya zo ya shiryar da mutane, dukkan mutane mu amfana Masu rabo Allah sa da mu cikinsu mun yadda, marasa rabo sun ce su ban da su. To amma lin nasu ɗin nan ya ware wani mutum ya ce ban da wani? To sai wanda tsautsayi ya ɗauke shi sai ya bi shaidan ya ce shi ban da shi.
Allah ya mana tsari.
To mu da Allah ya taimake mu muka yadda, to kaga Alƙur'ani shiriya ce gare mu, wa bayyinatin min alhuda. Alƙur'ani kuma ba a dunkule zai baka abu gaba ɗaya ba hanyar da za ka samu ƙarin bayani da fasararsa ba. Da haka bar Alƙur'ani Allah ya sako shi a ce kowa ya daka wawa ya ɗauka ya yi gida ya fasara kansa, ba haka aka yi ba. Sai ya zaɓi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya yi wahayin Alƙur'anin zuwa gare shi, ya ba shi aikin cewa ka fasarta wa duniya Alƙur'ani, kai na zaɓa na saukar maka.
Allah ya kara ma lafiya.
Jama'a, banda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, duk wani wanda wata uwa ta haife shi an saukar mar da Alƙur'ani? Wa aka saukarwa? Sallallahu alaihi wasallama. To ai Allah baya abu ba hikima. Shi kuma Allah baya zaɓen tumun dare, duk wanda Allah ya zaɓa to gangariya ne. To balle shugaban manzannin Allah gaba ɗaya, cikamakin annabawa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ya saukar da Alƙur'ani sai ba shi aiki. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah daga Allahul Mahfuz da ya ba da umarni sai ce wa anzalna, kuma mun saukar gaba ɗaya ga littafi na mai sunan Alƙur'ani, ilaika, zuwa gare ka ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mun saukar maka da azzikira, Alƙur'ani mai sunaye da yawa, ciki akwai azzikir. Aikin da za ka yi, litubayyana linnasi, Allah ya ce ka yi wa mutane bayani, bayanin nan ya amfani mutane duka, sai dai ɗan gaddama in ya ƙi wannan kuma shi yawa kansa. Me za ka wa mutane bayani? Allah ce ma nuzila ilaihim, abin da aka sassaukar da shi zuwa gare su cikin shekara 22 da wata 2 da kwana 22, ko kuma mu ce cikin shekara 23 mu huta. To kaga waye mai bayanin Alkur'ani in ji Allah? Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To dan Allah ko a nan sai na muku wani dogon bayani, ba ku san Shi'a sun bata ba? Tunda suka ce su ba sa son fasararsa, su ba sa son fasarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai su yi tasu ta kansu. To kana gusa gaba ka ce to ku aka saukarwa, me kake tsammani amsar? Za su ce a ba su ba ne, kuma dole su faɗa haka. To shi da aka saukar ma Allah kuma, wayansu kuma suka ce wai su yan Kirislam ɗin can sai suka ce wai su ƙur'aniyuna ne. Na ce a mai tatsiniyuna dai. Yawa wanda bai yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka saukarwa Alƙur'ani ba, ina dirin gami tsakaninsa da Alƙur'ani? Babu. So da haka tun da ya zagi Alƙur'ani shi la'ananne ne. So da haka da shugaban su tura suka ba shi kuɗi suka ce ya zo ya tada fitina a Najeriya ko Nijar, sai Kanawa da suka ga barna ta yi barna suka raɗa masu sunan da ya dace da shi, suka ce mai tatsi ne. Don shi ne ya ce shi ba ruwansa da hadisi. Me ma'ana ba ruwansa da hadisi? Ba ruwansa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Aka ce sai me? Ya ce sai Alqur'ani. To Alqur'anin da kace sai shi, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun, a ina wannan aya take? Ba Allah ya ce Annabi dan yayi bayani ba ne? To tunda ya ce baya son bayanin Annabi, To sauran ayoyin Ƙur'ani duk baya so. Ko mutum ya ɗabi wasu ayoyin ya ce ya yarda da su, wasu ya ce ya ƙi, wallahi wanda ya wannan kafiri ne tantagariya, ba wata kwana da zai biya shiga cikin musulunci babu. To ya jama'ar musulmi, mu ƙara godewa Allah, mu ƙara himma. Ya ce shaharar Ramadan allazi unzila fihi alquran, watan Ramadan wanda muke cikin nan muka ɗauna 10 yau, to shine wata kwanakin wata da Allah ya saukar da Alƙur'ani fihi a ciki, hudan linnasu, shirya ga mutane duka, sai wanda ya ware kansa da kansa masifarsa ta ƙare a kansa. Wa bayyinatin min alhuda, kai ne mai fasarta alƙur'anin, ko da ɗan tatsi ne baya so, ko da shi'a baya so, ko da ɗan ɗariƙa yana zagin ƙur'anin, kai ne dai za ka yi bayanin linnasu don amfanin mutane duka. Wato wal furqan, duk wata gadama da ta ci kurkuɗe, to akwai ware gaskiya daban, ƙarya daban. Ina za mu same shi? Cikin Alƙur'ani. Allah ya ce wal furqan, da rarrabewa tsakanin halal da haram daban-daban ne, Alƙur'ani ya zo da shi. Kaza gaskiya ce, kaza ƙarya, Alƙur'ani ya zo da shi. Wal furqan, kaza shiriya ce, kaza ɓata ne, Alƙur'ani ya zo da shi. Wal furqan. To shi shaharu Ramadan ɗin nan ba ɗauko mana kalandar Yahudu ko ta Turawa a ce January, February, March, kaza kaza. Aka ce waye? Aka ce Yahudawa ne suka tsaya suka yi lissafi, suka yi cin kaca na lissafi, suka ce su watanninsu daga January zuwa Disamba. Shi kuma Allah shi ne ya halitta rana, shi ya halitta wata, shi ya halitta taurari. To sai gaya mana da watansa za mu yi azumi, ba na kalanda ba. In kuwa da watan Allah ne, shi zai fara daga Almuharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jimadal Ula, Jimadal Akhir, Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhajji. 12 sun cika na watannin nan da in sun kama za mu ga jinjirin wata ya kama.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض، يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين.
Allahu Akbar. To ba watanni 12 ne a shekara ba? To ba da kafa muka faɗa ba. Allah mahalicin kowa da komai, mahalicin sammai da ƙasai da rana da wata da taurari da abin da yake tsakaninsu, shine ya ce inna iddata shuhuru inda Allahi 12 shahara fi kitabillahi. Lalle ƙidayar watanni na shekara, to 12 shaharan, watanni ne guda 12 fi kitabillahi, haka yake a cikin littafin Allah, Allah lauhul mahfuz, wanda daga ciki aka yi wa wahayin Alqur'ani.
Aka ce to yaushe masu karatu suka shiga makarantar rainon yara, ibtida'iya, sanawiya, wato primary, secondary, jami'a, waye suka yi karatu suka shirya kalanda? Ya ce ta ba nan ba ne. Yau makalakar samawati wal arda. Wannan watannin guda 12 nan haka suke ranar da Allah ya halicci sammai ya halicci ƙasa. Watannin 12 ne, iji wanda ya halitta su, wanda ya halitta mu, wanda ya halitta kowa, Allah wanda ya halitta komai. A cikin wannan watanni guda 12 ga dokar Allah, min ha arba'atun hurum. Daga cikin 12n akwai watanni huɗu masu alfarma, su ne watan Shawwal, watan Zulƙada, watan Zulhajji, ga sunan a jere su uku can a ware, kuma ga watan Rajab can, huɗu ta cika. Zalika dinul Qayyim. Wancan bayani Allah da ya saka ce to wannan fa shine addini tsaye fa zuwa aljanna. Fa saboda haka ya talikai, ya musulmi, ya masu imani, la tazlimuna anfusakum.
La tazlimu fihinna anfusakum.
La tazlimu fihinna anfusakum. Kar ku kuskura cikin wannan watannin guda huɗu da ya ce ya haramta yaƙi a ciki, kar ku yi yaƙin. Watannin nan guda 12 da ya haramta shirka, ƙarya, zina, damfara, zaluntar wani da sunan kabilanci da sauransu, wanda ya yi ya zalunci kansa da kansa, zai shiga wuta baran da zai fita. Kuma Allah ya ce kowa kar ya yi. Fala tazlimuna fihinna anfusakum. So da haka kar ku kuskura ku zalunci kanku fihinna cikin watannin shekarar ma duka da wayancan guda huɗu masu doka ta musamman. Kar ku cuci kanku da kanku a ciki, don Allah baya son duk abin da za mu hala. To Allah ya san akwai wanda za su yadda, muminai maza da muminai mata, salihan bayi maza da salihan bayi mata, Allah ka sa da mu a cikinsu. Allah ya san kuma akwai kwankwamai yaran Iblis, su kuma yadda duk aka yi da su ba za su yadda ba. In an ce Allah ɗaya ne abin bautawa da gaskiya, sai su ce su suna da na biyu. Sun kafirce, sun kafirce wa Allah, kuma ba su da wata duniya da za su gudu su ce tunda sun wa Allah laifi bari su gudu su ɓuya inda ba zai gansu ba. Zai yiwu? To wasu sun ce su suna da ubangijinsu na biyu ba. Mushriki akwai hauka, wanda sai ce shehu ne Allahnsa na biyu, wai bari ya faɗa da ƙarfi ma masu wa'azin tauhidi su ji haushi. Shehu wani ma wai in ji su shi ma Allah ne. Kun karkanku da kanku. Shehu wani ba da kanku da ya mutu kuke binne shi ba ne? Ba da kanku kuke ce garan da aka haife shi ba ne? To wani Allah ne yake haihuwarsa? Wani Allah ne yake mutuwa? Ba kwa ɗaukan su da kanku ne kuna kai su asibiti? Wani Allah ne yake ciwo? Da Allah mashirkai ku nemi guri ku zauna ku yi tunani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, samun lafiyar wani mushriki ya zama ya tuba kafin ya mutu. Idan ya mutu dabararsa kaf ta ƙare. Allah ka mana tsari. To shi mushriki saboda mugun hali, arne ne na daji, shi ba ma yadda littafi, ko wanda ya kafirta ne daga baya kamar Yahudu, wanda da musulmi ne lokacin Annabi Musa, ko kafirin da ya kafirta daga baya, Nasara da yaransu Kiristoci, Wanda da zamanin Annabi Isa sun bi shi da Injila masu kyan, suka dawo suka koma 'yan baya ga dangi, suke fada da Attaura su Yahudawan, suke fada da Injila su Yahudawan da su Kiristocin. Me yasa za ku yi fada da littafi kun ce ko littafin ku ne? Suka ce a dokokin wani gurin sun musu tsauri, a yi taro a caccanza a caccanza. Kaji wai Allah ne, Allah na ma gyara? Shi ai baya kure. Duk inda kaga Allah ya ajiye abu to daidai gurin shine daidai. To Yahudawa suka kafirce wai za su wa Allah gyara. Kiristoci suka kafirce yaran Nasarawa din wai su ma za su wa Allah gyara. Ina kai da ganin wanda yake ba addinin Allah yake ba ma an kana da hankali zaka gane. Ina malami ina dira tsalle yana rawa. To ka leƙa ka ga su waye suke rawa da tafi. Kai ka san dama wannan ba da gaske yake ba. Wane ne yake cewa shi ma ya rikide ya zama annabin kansa? Sai zai ya yi ihu ya ce za a yi kaza kaza, a ce prophecy, wai ya zama annabin kansa da kansa. Ka ji maganar banza. Wallahi ba wanda ya zaɓi kansa ya ce Allah ya zama annabi, Allah ka sa shi a annabawa, zai hu. Saboda kan suna muku ihu suna ce prophecy ya yi ƙarya suke yi. Wallahi tallahi ba gaskiya ba ce. Wani prophecy ne za ka zo kana dirtse mata ko kai wa maza fyaɗe ko ba sa yi? Da wuya ta wuya turawa da kansu suka riƙa kama su. Sai su ɗaga coci su ce tara ta yi yawa ba za su iya biya ba, an ɗaga coci kaza a Ingila ko a Amerika, a ba su kuɗi su biya Amerikawa tara. Wa sai da suka biya tarar a Ingila, sai da suka biya tarar a Ingila, sai da suka biya tarar a Amurka. To Amurka ɗin ba Kiristoci sun fi yawa ba. To ai nagari na kowa, mugu sai mai shi. A Amerikan da kansu suka kama su. Me za a yi da mugu? Tara mutane kana waƙa kana tsalle ka ce kuma za ka kwanta da ɗaya namiji ka kwanta da mace, kuma ka ce za ka je lahira. To ranar hisabi ka ce a maka hisabi a ce luwaɗi ba komai. Waye isa? So da haka wallahi gaskiya za a iya gane ta sai dai mutum ya sa san rai.
Allah ya kara ma lafiya.
San zuciya ɓacin zuciya. To idan suka ce su ba za su bi Allah ba, ba su yadda Allah ɗaya ba ne, duk da ya ce ƙul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, suka ce ba su yadda ba. Sai nan sai ku je ku yi abin da kuka ga dama, amma dole ku mutu, dole a yi tashin kiyama da ku. To sai su ce a bayan ba su yaddan ba, tun da rashin yadda su za ta sa su zaman wuta, to su kai wa musulmi hari. Kai wa musulmi hari su ma kar su bar musulmin ma yayi. A'a, kai baka yi ba, ni Allah ya rufa min asiri ina yi, ka ce ni ma kan yi. Ni ga Ubangiji na Allah ya sa yi, na kuma yadda Allah ya rufa min asiri, ya za ka yi ka hana ni gaskiya? Wallahi ba ku isa ku hana mu sallah ba. Wallahi ba ku isa ku hana mu azumi ba. Wallahi ba ku isa ku hana mu aikin haji ba. In kuma wani ƙarfin ƙirji ne za a gwada ko menene, wallahi da mai shan madara da mashayin giya, ɗaya kuma ma ne, ɗaya kuma yana da ƙoshin lafiya. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne wani.
To idan suka zo suka ce su ba za su yi ba, ka ce to a wannan naku ne. Suka zo suka ce kai ma ba za ka yi ba. To sai Allah ya ce wa qatilul mushrikina. Ku yaƙi mushrikai. Ko an ya ce ba san kai sallah sai ka bari. Jama'a za a haɗa kidnapping da sata a haɗa ta da noma da kiwo? To noma da kiwo halal. Sana'o'in hannu fa halal, mu yi a biya mu kuɗi. To kidnapping fa haram. Sata fa haram. Cutar jama'a fa haram.
To sai mu zo mu yi noma mai kyau, sai ku ce to ga masu kirkin nan sun je sun yi noma, sun yi kiwo, sun samu kuɗi, a tara hanya a kashe su. A kashe mu mai maka maka. Ya ce ya aka yi kake da lafiya? Na ce ba na shan giya. Ya aka kake da kuɗi? Na ce na yi noma ne. Ya aka gai na ga kayan mulmul? Na ce na yi kiwo, na sha madara, na ci nama, amma duk ni na yi kiwo. To a ina na taka wata doka? To don Allah, da sama da ƙasa da abin da yake tsakanin sama da ƙasa, halittar waye? Allah ramma.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Magana ta ƙare. Allahu Allah khaliqu kulli shay'in, shine mahalicin kowane abu. A cikin kowane abu da sama ko babu? A cikin kowane abu akwai ƙasa ko babu? Akwai. A cikin kowane abu akwai abin da yake tsakanin sama da ƙasa ko babu? A cikin kulli shay'in akwai mutane ko babu? A cikin kulli shay'in akwai aljanu ko babu? A cikin kulli shay'in akwai mala'iku ko babu? Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shine mahalicin kowane abu, ko mutum ya ga dama ko bai ga dama ba. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, kuma Allah akan kowane abu shine mai tsaro. Saboda dole mu bautawa Ubangijinmu Allah da addinin Allah, ko kafiri yana so ko baya so, ko mushriki na so, dangin nau'in kafiran ne duk su ɗaya ne fa, ko baya so, ko yahudu kafirin na so ko baya so, ko nasara na so ko baya so, dole mu yi. Kuma ba zai zo ya tare mu don rashin kunya ya ce kar mu yi ba. In ya zo koye wannan gangancin, to in ba a gatari ba a kota. Jama'a, ana gane wannan bayani? To sharu Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Sai Allah ya ce faman shahida minkum shahara, wanda ya tsawon rai minkum daga cikin ku ya rayayyu masu imani a shahara, ya zo ya halarci watan Ramadan yana da rai, falyasumhu, to ya azumce shi. Allah mun gode maka. Kun tuna tun wajen wata 6 da suka wuce muke ce Allahumma ballighna Ramadana, Allah ka riskar da rayuwar mu Ramadana. To kun ga Allah ya amsa, gashi yau har muna ɗauke da azumi na 10, muna bin dokar Ubangijinmu da ya ce idan tsawon ranku ya kai wannan wata, to wanda duk wannan ta same shi yana cikin mukallafun, ko namiji ko mace, ba sharaɗin da ya hana ya azumin, falyasumhu, ya azumce watan.
ومن كان مريضا.
To kaga qala muna cikin nasara. Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Tun daren farko musulmi mumini nagari sai Allah ya gafarta mana zunubai gaba ɗaya. Duk wani munafiki, shaidan na aljani da na mutum, sai Allah ya ce mala'iku ku kama su ku ɗaure su, kar su je su dinga yawo da hankalin masu azumi. Sai ka ce in Ramadana ya kama sai mu ji tsoron Allah ya daɗa yin ƙarfi a zuciyoyinmu. Ku duba yadda muke salloli. Ko yanzu da na yi so masallacin juma'an nan, a lokacin da ba Ramadanan ba, wata rana yanzu cikanmu ba ta kai kaman yanzu ba. To an ɗaure shaidanu masu ce ka bari tukuna, ka bari tukuna, a suna ɗaure. Duk ga mu mun zo cikin rahamar Allah. Allah kai muke yabo, Allah kai muke godewa, Allah ka tausaya mana, Allah ka karɓa mana. Jama'a, tsakaninmu da Allah kowa ya faɗi gaskiya. Mun taɓa ganin watan da ya kama ake kyauta da sadaka kamar Ramadana? Yau ga malamin nan ne shekaran jiya na je tarar ƙofar ɗaki na ruwa katan wajen 100. Ya ce dinga buɗe baki da sahur. Na ce dama ya saba, kuma Allah ne ya taimake shi yake yi. Wallahi inda zan gaya maka sunayen mutane masu taimaka min Allah tun na faɗa wani ma sai na manta. Amma dukansu gaba ɗaya, maza da mata, yara da manya. Wani ma wallahi sai siyo min yalo. Wani ya kawo min albasar gwate.
Kai ma kana yi, Allah ya ƙara maka imani.
Ubangiji ya mana rahama gaba ɗaya, da alheran da kuka mana Allah ya amsa mana.
Amin malam.
Wani fa duk da an san fa ina noma shinkafa, na ga muku ɗarurruka. Wallahi wa'yansu masu kirkin daga cikin mutanen, wasu 'yan siyasa, wasu attajirai, sai a ce ka kai wa Alhaji Sani wannan shinkafa ya yi abin nan. Ana ba ni sai ce jama'ar musulmi, na ce namu ya samu, ku zo in san muku nima. To wanda suke mana wannan alheri, Allah ya muku albarka, Allah saka muku da alheri. Nima Allah ka ƙara bani zuciyar da in an bani nima zan bayar. Kai, to irin wannan kyautar da sadakar da tausayin junan, watan da ba na Ramadana ba mun samu kaman haka. Amma ai kowane lokacin ana so a yi. To watan Ramadana da albarka yake. Ku duba yadda matanmu suke kwance-kwance suna mana girki. Wallahi in yamma ta yanka je ƙanshin miya kawai a unguwa malam sai rarratsa mutane. Shi yasa Allah da yake mai tausayin bayi ne, daga cikin abin da yake so mu yi, rana na faɗuwa tabbas maza mu yi ta'jilul fitri, mu yi buɗe baki, ci dabino, babu mu sha ruwa, ko mu sha gwanda, abubuwan marmari. Annabi ya ce wanda ya maza maza da rana ta faɗi ya yi, ya ce ladansa ma gwaɓinsa ya fi na wanda ya jira sai da ya sallah. Saboda haka a wannan daman nake kiran ladanai da limamai, ku bar jama'ar mu su riƙa yin buɗe baki. Don ba ilimi ba ne, ba ilimi ba ne. An tabbatar rana ta faɗi ana kiran sallah, wani liman ko ladan ya zo ya banga-banga ya ƙi yadda a yi tajilul fidiri. Ana gama kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, an yi daidai, amma fa ka bar tajilul fidiri kai ladan, ka bar tajilul fidiri kai liman.
Allah ya ƙara ilimi albarka.
Ku jagororinmu ne, da Allah ku ringa tausaya mana, a ɗan yi buɗe bakin mana, mu wataya, mu wataya, mu sha ruwan, mu yi gyatsa halal. Dan abin da ya duskura na kaifin gani, mun ci dabino sai ido ya sake kaifi, wanda kake ganin sa haza haza sai ka gan shi kar. Allah saka da alheri. Limaman mu Allah ya muku albarka, ladanan mu Allah ya muku albarka. Mun san kun fi mu ƙwazon aiki. Don menene? Kowa ya yi lattin masallaci ba a damu ba, amma inda ya ladan ne ko liman sai ka je ana duba agogo. Yau abin kuma ya zama mulki, ya zama mulki ko kuwa gidan lada. Ladan fa ko a lahira ranar tashi alkiyama sai Allah ya bashi wani kyau na musamman, gansu da dogayen wuya, ado na Allah. Da ka ga mai wannan a filin tashi alkiyama, to ladan ne. Ladanai Allah ya muku albarka, limamai Allah ya muku albarka, kwamitocin masallatai Allah ya muku albarka, malama masu wa'azi dangi Allah ya mana albarka, attajiranmu Allah ya muku albarka, 'yan siyasanmu na Allah da annabi Allah ya muku albarka, shugaban ƙasa Allah ya maka albarka. Wa Ahmad Bola Tinubu. Yawa, in ka ce baban gidan ce eh namar, amma da ne, yanzu ba shi bane. Ko yanzu zamanin Shagari ne, ko Abacha, ko Ironsi, to na yanzu nake nufi. So kuma wanda ya kirkin dama mun yi tamar addu'a. Na tuna lokacin da wayansu batattu suka tashi wai suna son su yi wa baban gida juyin mulki.
Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya gaya mana, Allah ji kansa, Allah ya rahamshe shi, ya ce wanda ya taɓa gwamnatin nan, ya ce ko da tsakuwa za mu ɗiba, ya ce mu yaƙi 'yancinmu. An taɓa faɗa Alƙaleri. Allah ji kan mala, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Duka mun yi ta musu addu'a. Kai kana tsammanin shugabancin ƙasa wasa ne? Abu mu muna baccin mu ma wani lokacin su suna nan suna ta faman mitin ya za a yi ƙasa ta zauna lafiya. To Allah ya taimaki Ahmad Bola Tinubu, Allah ya mar albarka. Allah ya taimaki Kashim Shettima, Allah ya mar albarka. Duk shugabannin ƙasarmu da suka yi aikin Allah suka wuce, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya taimake mu jama'ar mu su shiga taitayinsu, a yi kyakkyawan tsarin siyasa yadda yaranmu ma da za su zo su yi shugabancin ma mai kyau, Allah ya musu albarka. Jama'a, idan Najeriya nan ta yi kyau, waye bai ji daɗi ba? Kar ku damu da irin wayancan mutanen banzan nan, yaran Amerikawa, wanda wai mutum wai don rashin kunya ya tashi tun daga Benue ko tun daga Filato ko tun daga Kano ko tun daga wai ya tafi har Amurka ya ce wai a kawo wa Najeriya hari. To yanzu wannan mutane, wannan ba ya sai la'anar Allah ya zuba wa kansa ba? Wa ya sa shi? Shaidan ne. Ya za ka ce a kawo ƙasar ka hari? Shi kuma wanda kake ce kawo ƙasar ka harin, abin da ya sa ka je ka gaya mara ba ka son musulunci ne. So shi ma ya zama talakan musulmin a New York, don mayo na New York yanzu musulmi ne. Trump talakansa ne a wani tsarin. Amma fa ya zama mayo na New York, wallahi Trump baya so, don ya ce baya so. Ko ni ɗaya na ci. To yanzu waye mayo ɗin? Musulmin ne. To bai gama, bai iya hana musulmi mayo a New York ba. Bayan kuɗin Saudi ya ƙare, sai da ya zo Saudi Arabia da wajen Qatar aka ba shi kuɗin gyaran jirgin sama. In ba a yi ba, ce ba a yi ba. Kaji wai shine mai kawo mana hari. To harin da kake nufi da muguntaka kaf, Allah ya maida ita kanka. Amma ni yanda a tawa ne, Allah ya sa ka tuba. Amma tun da kana da gaddama, to gaddama ka ta cinye ka. Kuma ya jama'a, kowa ya daina raina kansa. Sai ka zo ka raina kanka. Wai duk yara mu da suka yi karatu a nan sai su ƙi likitoci, su ƙi duba uwa, su ƙi duba uba, su ƙi duba shugaban ƙasarsu, su ƙi duba maƙwabcinsu. Wai za su tafi Amurka. Me za ku aka ce albashi a can da yawa? Kuɗinmu ne fa da suka sata suka kai can. Ka zauna nan mana, me aikin ka yi likitancin mai kyau, ka haƙi kuzaka mai kyau, mu yi karatu sosai, mu ƙirƙira abubuwan da kanmu. Sai ka tafi ƙasar wanda baya son ka. Bana ɗin nan fa sun Trump ɗin nan ya ce kowa ya koma garinsu. In ji shi. Ya ce wai Amerika wai ba za su yarda da baƙi ba. Amerika wanda yake.